To, kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wannan cibiya, kamar yadda muke ta bayani, wannan turaruka ne da suka shafi karya sihiri na maza ko na mata, karya jifa na maza ko na mata, karya siddabaru da kulumboto da maita na maza ko na mata, na yaro ko na babba. Ba alfahari muke ba, kowanne irin sihiri ne za mu baka wannan haɗaɗɗen turare da wannan cibiya take yin sa da kanta. Za mu baki ko za mu baka, ki je mun gama haɗa kayanmu da dandakakkiyar ganyen magarya da komai da komai, mu baki ki je ki yi turaren nan, hayaki ya shiga jikinki, ya ga jini, ya shiga tsoka, ya shiga ko ina, ki shaƙe shi ki gani ko ka gani. Kai wanda aka yi wa sihiri aka hana ka zuwa kasuwa, ko da ka je kasuwar ka ji baka son zama, da kin je ofis ki ji baka son zama, da miji ya zo ki ji kina fushi, siddabaru ne, sihiri ne, jifa ne. Ku zo mu ba ku abin da alhamdulillahi an yi sau ɗaya, an yi sau biyu, kwana 7 an wuce wannan ajin, a je a ci gaba da yin harka. Abin da ya danganci raba ainihin ɗa da uba, su fa aljanin nan fa da Allah ya halicce su, Allah ya hore musu yin nutso a ko'ina a cikin jikin ɗan adam. A cikin jikin ɗan adam babu irin yadda ba su yi nutso su shiga domin su cutar da mutane. Kaga a zamanin Annabi Sulaimana aka ce wa minhum man yagusuna, daga cikin su akwai masu nutso, su yi nutso su je su ɗebo wa Annabi Sulaimana wasu abubuwa na cikin ƙasa, su yi nutso su bankara ta, su yi gasi nutso su kawo masa abubuwa, su zubar jadu da hauran abubuwa, su gwalagwalai da hauransu. To haka Allah ya hore musu shiga cikin jikin ɗan adam. Wani yakan shiga ta kwakwalwar mutum, wani yakan shiga ta idan mutum, aljani yakan shiga ta kunnen mutum, aljani yakan shiga ta ƙofofin gashi, aljani yakan shiga ta cikin ainihin ƙahon zuciyar mutum. Duka maganunuwa, ku gane sirrin nan da zan faɗa yanzu ƙwaya ɗaya wanda daga shi ban sake faɗa ba. Duka waɗanda suke baku maganin aljanu suna yi. An kun gaba ku warke ba a ku ne. Babban matsala da mutane ba sani ba shine ka'idar amfani da magani. Ka'idar amfani da magani shine sirrin magani. Duk wanda abu da za a baku a ce magani yana yi, matuƙar shari'a ta yarda da shi, ko ku a'a na gwaje-gwajen zamani ne, ɗabi'a na gwaje-gwajen zamani ta jariba ce ya tabbatar da shi. Amma a amfani da magani a nan sirri yake. Menene yasa na ce ma a baya ba abin da muke amfani da shi da ya wuce zuma, zaitun, habba, abin da ya danganci su ainihin garlic, duk abubuwa dai wanda sai ta yarda da su, su muke amfani da su, nonon raƙumin nan. Amma ina sirrin yake? Sirrin shine lokaci da ka'idar amfani da magani, a nan sirri yake. Mu ba abin da muka sani a ɗabi'a, akwai abin da in aka baka ma shi, maimakon aljani ya tafi, wallahi sai dai ya gayyato wasu ya zo jikinka. Da yawa daga cikin uwa suna bada magani, ba san abin da suke bayarwa, aljanin ma yake janyowa. Ko a baka maganin sanyi, maimakon sanyi ya tafi, sanyin ne ma zai daɗa shiga jikinka. Ko a baka maganin ƙonewar basir mai tsiro, maimakon basir ya tafi, ƙaruwa zai yi. Akwai ɗabi'a ta shan magani, akwai ƙa'ida ta shan magani, akwai ɗabi'a kowa da irin tasa. Ka dubi mutum ka ga ya yake, sannan za ka ɗauki abu ka bashi. Ba wai magani ɗaya a ce ya yi magani 10 ba, magani ɗaya a ce ya yi magani 30. Mu ba haka abun mu yake ba. Ku zo wannan cibiya ta Fadimatu Islamic and Herbal Center, mu ba ku zuma na shaidanu, mu ba ku abin karereya sammu kowanne iri ne, mu ba ku magani na karya maita, koran maita, ragargaza maye, kowanne iri ne. Alhamdulillah.